أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai suna takaitaccen bayani kan azumi. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Rabi'atu Abdulaziz, tare da ni kuma akwai 'yar uwa
Amina Alhassan Ɗantata,
wanda tare da ita muke gabatar muku da wannan shirin. A darasin da ya gabata mun yi magana ne akan mustahabban azumin watan Ramadan, wanda muka ce akwai sadaka, sannan kuma akwai nafilolin dare, ko idan ban manta ba. A kuma muka alƙawarta muku cewa yawan Allah ya yarda za mu ɗaura daga cikin mustahabban azumin watan Ramadan. A cikin mustahabban azumin watan Ramadan dai akwai karatun Alƙur'ani. Ana so mutum ya yawaita karatun Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawaita karatun Alƙur'ani, kuma mala'ika Jibril ya kasance yana koyar da Annabi karatun Ƙur'ani a kullum a cikin watan azumin Ramadan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yana daga cikin mustahabban azumi yin itikafi. Ana so mutum ya shiga itikafi a 10 na ƙarshen watan azumin Ramadan. Itikafi shine lazumtar masallaci domin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Ana shiga itikafi bayan faɗuwar rana ko kuma gabanin fitan alfijir. Idan mutum ya shiga itikafi har ya zauna sallan isha, ba zai tashi ba har sai sallan subuhi. Kuma idan har mutum ya shiga itikafi ba zai fito ya je gida ba sai bayan sallan idi. Idan har mutum ya shiga itikafi ba aikin da yake aikatawa sai karatun Kur'ani, yin nafiloli da kuma tasbihi. A lokacin da mutum ya shiga itikafi ba zai fita waje ba, yana nan a cikin masallaci, sai dai idan wani buƙatu ya fito nasa na ɗan adam wanda ba a rasa ba.
Itimar yana daga cikin mustahabban azumi. Itimar dai shine ziyartar ɗakin Allah domin yin ɗawafi da sa'ayi a watan Ramadan. Hakan ma ana so ne ga wanda ya samu halin yin hakan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda ya yi umra a watan Ramadan tamkar ya yi aikin hajji ne tare da ni. Aikin hajji karɓaɓɓiya kuwa sakamakonsa aljanna. Allahu Akbar. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, sai ku tare mu a shiri na gaba domin jin darasan da muke ɗauka muku da su insha Allah. A nan muke cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.